Masu azancin magana sun ce alkawari kaya ne, don haka ya zama wajibi ga duk wanda ya ɗauke shi ya sauke shi. Alkawari yana ɗaya daga cikin abubuwan da mahaliccinmu zai tambaye mu gobe kiyama, sabida haka ya zama wajibi ga duk wanda ya ɗauke shi ya sauke shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu addini, babu imani ga wanda bai da amana, sannan kuma babu addini ga wanda bai da alkawari. Batun da za mu tauna kenan a cikin shirin Dandalin Matasa na wannan mako. Masu kallon mu, bari mu je mu dawo, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na Dandalin Matasa wanda ke zuwa muku daga gidan talabijin na Standard Voice a kowane mako. Inda shiri ne wanda ke haskaka fitila akan rayuwar matasa, inda ake lalubo matsalolin matasa a kuma nemo mafita, inda muke gayyato masana domin su yi muku fashin baki da kuma baku maganganu akan waɗannan matsaloli da kuma ci gaban rayuwar matasa. A tare da ni ina tare da Hafsa Suleiman da kuma Abdulrahim Sanusi wanda aka fi sani da Mahadi. Baki, ina muku barka da zuwa shirin Dandalin Matasa.
Barka.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, barka juna.
Ok, to kun dai ji maudu'in da za mu tauna a kai yau.
Sosai.
Muhimmancin alkawari. Sannan kuma muna so mu bambance suwa suka fi alkawari tsakanin mata da maza, inda duk za ku yi mana wannan bayani. Zan fara da kai Abdulrahim. Wane ne namiji?
Namiji wani mutum ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya ɗora shi kan ‘yar uwar jinsinsa mace. Mutum ne wanda Allah ya karrama, shi yasa mafi yawancin abubuwa da yawa a duniya zaki ji jinsin namiji ake fara kawowa, sannan kuma a kawo miki jinsin ta mace, domin ita ce ƙanwar shi dama. Ko wurin halitta, idan kika lura, namiji aka fara halitta, daga baya sannan aka halicci mace ta awaza shi ta hagu. Kin ga wannan zai nuna mana cewa namiji mutum ne wanda Allah ya karrama, wanda kuma ko wurin karramawar Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita shi bisa ga ita ta mace ɗin. Saboda haka namiji ba wani mutum ba ne wanda za a ce dole yana da buƙatar sai an yi mishi dogon tawili da dogon nazari da doguwar fassara. Mutum ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya faɗa mana tun a cikin Alƙur'ani mai girma. A wuraren ayoyi da dama za ki ga wasu wurare da yawa namiji Allah ya faɗa muna yana gaba da ta mace. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lokacin da aka zo labarin an karrama ɗan adam, kin ga ɗan adam namiji ne. Shi yasa Allah ya ce muna walaqad karramna bani Adam. Saboda haka bisa wannan zai nuna muna cewa namiji ba wai sai an yi dogon fassara ba. Kowa ya san wane ne namiji. Ke ma da kike tambaya na kin san wane ne namiji.
Bata sani ba, tana so ta sani.
Gaskiya. To yayi, muna godiya Mahadi. Zan dawo gare ki Hafsa. Wace ce mace?
To, mace wata halitta ce da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta domin namiji, domin ta samar masa da farin ciki, ta samar mashi da natsuwa da walwala. Sannan mace ita ce ke tafiyar da gida. Idan ba mace, to gida zai iya lalacewa. Idan da mace kuma, gida zai samu tarbiyya.
Natsuwa.
Zan iya ce maki dai mace ita ke tarbiyyantar da yara.
Ko da babu namiji?
Ko da babu namiji. Mace tana iya tarbiyyantar da kowa. Mace al'umma, mace da ta samu, to al'umma sun samu.
Sun gyaru kuma.
Yawwa.
To yayi, muna godiya. Na dawo gare ka Mahadi. Menene alkawari?
To, alƙawali wata kalma ce wadda take nauyayya ga jinsin ɗa namiji da kuma jinsin ɗa mace. Shi alƙawari wata kalma ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara halittar ɗan adam bisa ga kiyaye sa.
Da iya cewa shi alƙawali, kamar yadda kika faɗa a farko, kaya ne, kuma duk wanda ya ibi kaya akwai buƙatar ya sauke domin ya sauke nauyi. So saboda wannan, alƙawali kalma ce wadda ake amfani da ita a Hausance. Idan aka ce wane na da alƙawali ko kalmar alƙawali, wato wani ƙulli ne da ake ƙullawa tsakanin 'yan adam. Wannan a ƙulla kaza tsakaninka da wani, ko kuma a ƙulla alaƙa tsakaninka da wani, ko a ƙulla alaƙa tsakanin namiji da mace, wanda kuma ake da buƙatar kiyaye shi. Idan aka samu kiyaye shi, to wannan shine an riƙe alƙawali kuma an kiyaye. A takaicen takaicewa, na iya cewa wannan zai iya zama muna ma'ana kan alƙawali.
Okay. Ta mun gode. Hafsa, na dawo gare ki.
Na'am.
Menene alƙawari?
To, alƙawari yana daga cikin abubuwan da Allah ya halicci ɗan adam da su, kuma Allah ya sa shi cikin mutane. To, mutane suna ɗaukar alƙawari. To shi wannan alƙawarin kuma har yanzu mutane sun kasa gane cewa menene shi. Alƙawari Allah zai tambaye mu gobe ƙiyama a kan shi. Kan alƙawari, in an ka ce alƙawari, to kalma ce mai nauyi sosai. Don haka ni
Wadda ke buƙatar kiyayewa.
Kiyayewa, yes, tana buƙata a kiyaye ta, tana buƙata kuma idan an ɗauke ta ya zama dole cewa an cika shi.
An sauke wannan nauyi.
A sauke nauyi. To shi ake cewa alƙawari.
Ok, to yayi. Da alƙawari da amana abu ɗaya ne?
Za a iya cewa abu ɗaya ne.
Ta yaya?
Idan kika dibi menene alƙawali, wanda yake da riƙon alƙawali a Hausance, shi zaki ce yana da amana, domin kin gwada shi ne, kin ƙulla tsakaninki da shi. Lokacin da kika ƙulla alƙawalin tsakaninki da shi ya kiyaye miki, idan kin tashi ba da labari, first abin da zaki fara cewa shine, ai wane mutum ne mai alƙawali gami da amana. Ta yiwu ma idan kika ce wane mai amana ne, a Hausance ana nufin mai alƙawali ne. Amma idan ya kasance labari kika zo bayarwa ya saba miki alƙawari, kai tsaye zaki ce bai da amana, ai bi ma'ana ba amintacce ba ne kenan, bai da alƙawali. Shi yasa a wata mahangar na iya cewa amana da alƙawali kusan suna da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu, wanda ba zai yiwu a rarrabe su ba. Idan mutum yana da alƙawali, to lalle tabbas tilas yana da amana. Idan kuma mutum yana da amana, to tabbas yana da alƙawali kuma yana kiyaye shi. Shi yasa ni a tawa fahimta alƙawali da amana abu ɗaya ne a Hausance. Amma idan muka je kin ga a wasu yarurruka, misali, za ki ga da bambanci sosai. Amana nauyi ne, haka zalika alƙawali kaya ne. Idan kika diba a yaren Larabci, mu koma can a tushenmu, shine littafin Allah, Alƙur'ani, za ki ga wani wuri Allah Maɗaukakin cewa yi wa aufu bil ahad, ku cika alƙawali. A can kuma Allah Maɗaukin Sarki ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, wai ku sauke amana, ku ba da amana zuwa ga mi? Zuwa ga ahalinta. Can an ce ka cika alƙawali, nan kuma an ce ka bai da amana. Ashe amana kaya ce, nauyi ne. Shi yasa a wani wuri Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali, sai ce fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Dan ita amanar kaya ce. Shi yasa Allah ya ce mun bijiro ma wato ainihin halittunmu da amana. Na farko Allah maɗaukin sarki ce an aza amana kayanta, ita amana ɗin kasancewar ta nauyi, Allah maɗaukin sarki ya aza ma sama, ta gagara ɗauka. Aka aza ma ƙasa wannan da muke takawa, ta gagara ɗauka. Allah maɗaukin sarki ya ɗora ta kan duwatsu, ya rushe, ya ruguje, ya kasa ɗauka. Amma mu 'yan adam 'yan kanzagi sai muka ɗauka. To bisa wannan sai Allah ya ce wa hamala hal insan, muka ɗauke ta. Kin ga kenan amana a yare irin na Larabci da Larabawa, kin ga akwai bambanci. Alƙawali kaya ne, in ka ɗauka bayar. Nan kuma amana nauyi ne, in ka ɗauka sauke. Ina ganin shi ne kawai.
Yayi, muna godiya Mahadi. Hafsa, ko akwai abin da zaki ƙara akan abin da ya ce?
Ai ya gama kashe ni.
Kenan na gama da ke.
A'a, bai da ka gama da ni ba.
Abin da duk zan faɗa ya riga ya faɗa.
Ya riga ya faɗa.
Ya kwashe komai.
To shikenan.
An kwashe, an kwashe.
10 marks. Maki 10 na baki, maki 10.
Ai ba wai an shiga cikin abun ga cikin kan magana gadan gadan.
A'a, ba an shiga kan magana ba.
Duk da haka na ai idan kika lura, ta sare.
Wannan shimfiɗa ce akan, a'a, ba sarewa ta yi ba.
Tam shikenan.
Ban sare ba.
Ka riga ka faɗi abin da duk wani abu da za ta ce ka riga ka faɗi.
No, ka riga ka faɗi abin da a cikin raina. Ka kwashe ragamai.
Babu komai. Na ji, babu damuwa, babu damuwa. A ci gaba.
Amma baka yadda ni ba.
Tsakanin mace da namiji, wa ya fi riƙon alƙawari?
To, kamar yadda kowa ya sani, Bahaushe yana cewa ba a game kowa a kowa kuɗin goro. A ta wani ɓangare, da masu alkawali da yawa a cikin maza, da masu riƙon alkawali da yawa a cikin mata. Amma idan ana magana kan mafi rinjaye, ni a tawa fahimta, kasancewar kalmar alkawali kalma ce jinsin namiji, to saboda haka maza sun fi riƙon alkawali bisa ga mata.
Me dalilin ka na cewa haka?
Dalilai da yawa.
Za ka ɗan ba mu wasu daga ciki.
Daga ciki, alaƙa ta iya haɗawa tsakanin namiji da mace. Misali, kusan shine abin da ya fi yaɗuwa a yanzu idan ana magana kan ƙulla alaƙa. Ta yi ƙila kafin ki ga namiji ya ƙulla alaƙa tsakanin shi da wani ɗa namiji yana da wahala sosai. Amma bisa ga fahimta da lura da yanayi da kulawa, za ki ga namiji zai iya ƙulla alaƙa tsakanin shi da mace. Kuma alaƙan nan amana ce ya ɗora mata nauyinta, alƙawali ne kuma suka ƙulla tsakaninsu. To idan ana magana akan kiyaye alƙawali, to namiji zai fi riƙe wannan alƙawalin da amanar da aka ɗora ko ya riƙe ta wannan baiwa Allah da ya ɗauka.
A wannan zamanin ko kuma zamanin iyayenmu?
A zamanin iyayenmu an samu, a zamanin kakanninmu haka ne, a zamanin kakannin kakanninmu haka ne, haka zalika a wannan zamani. Bisa ga babbar fahimtar da na yi da lura da na yi, maza sun fi riƙon alkawali.
Hafsa, gare ki.
To, a zahirin gaskiya, gaskiya a fili take, mata sun fi riƙon alƙawari.
Me dalilanki?
To, ina da dalilai da yawa. Dalili na shine, a wannan zamanin mace za ta iya son namiji 100%, but shi kuma ba zai so ta haka nan ba. Ko da ya so ta, sai ya cuce ta ta wani wurin.
Maza na cuta dama?
Suna cuta mana.
To ci gaba da muna bayani.
Dalili na na biyu shine, namiji idan ya auri mace zai iya tafiya ya batta na watanni da yawa, amma macen nan tana nan cikin gida zaune tana zaman jiran shi. Amma shi kuma idan mace za ta yi tafiyanta ko na sati 3 ne, zai fara, "Ni fa ki dawo, ni fa ki dawo, ni fa ki dawo." To dawowan nan idan ya zamto bata dawo ba, to zai canza wata.
Da gaske.
Ba na tunanin haka, kamar yadda ta faɗa.
Me dalilinka?
Ah.
Dalilai, saurara.
Ina ji.
Abin da yake faruwa shine, na farko, ai tsabaragen riƙon alkawali ne yasa namiji yake tsabaragen damuwa da ta mace.
A'a, rashin yarda ne.
Musamman matar shi. Na farko, ko da a ce akwai rashin yadda, ai akwai abin da mace ita take ƙirƙirar rashin yadda tsakaninta da mijinta. Ta yiwu, misali, in dai ba wanda rayuwar shi haka take ba.
Ba haka ba.
Amma kin ga alkawali da santa da ƙaunar da yake mata, shi yasa baya son ta nisanta da shi. Kin fahimta? Na biyu, riƙon alkawali yake sa namiji yake faɗi tashi ko da yaushe, ya fita cikin rana, ya je ya nemo, ya yi noma, ya je ya yi dako, ya je tasha ya zauna, ya je gareji ya zauna, ya wahala duk me saboda ya yi making wani abu wanda zai zo ya rufa ma matar shi asiri. Wannan ba riƙon alkawali ba ne? Baya tunanin komai.
Wannan haƙƙi ne da Allah ya riga ya aza shi bisa kanshi.
Duk inda Dakata hajiya ki ji, dakata hajiya. Abin da nake magana shine, duk inda zai je ya je ya dawo. Wai ba ku san ana cewa namiji dan wahala ba ne, bawan mata ba ne? Mun ji mun ɗauka.
Haka Allah ya yi su.
Yawwa, to saboda haka ai kuma an yi mu ne don mu kiyaye haƙoƙan ku iyaye mata. Ba haka ba ne?
To ai haƙƙi daban, alƙawari daban.
Sannan su matan ba su riƙe alkawari, zaman gida yau in babu sun san akwai, gobe babu. Su zauna gida?
Kin san wani abu? Mata cikin kaso 100, kaso 75 cikinsu ba su yadda da yaren babu ba.
Kin san ana cewa ai no condition is permanent. To wata gaba ɗai tana permanenting conditions ɗin da ake kai ne kawai.
Ya danganta da yadda shi namijin ya azata.
Idan daɗi ake ci, daɗi ake ci. Kin fahimta?
Ya danganta.
In kuma wani abu ake yi, duk abin da aka hau kan shi shine layin da take sama. Babu abin da ya sha mata kai, ba ta tunanin komai, ba ta tunanin yau da gobe, ba ta tunanin yau ana samu, yau ana rasawa, ba ta tunanin komai. Ko da yaushe ya za a yi a ji daɗi, ya za a yi a ɗan hau wani mataki na luxury life, a ɗan huta, a ɗan shana, a ɗan hole, abu ne mai kyau.
Wa ya ƙi hutu?
Duk da haka nan, mu mun ƙi hutu don mu muke fita muna wahalar nema.
A'a.
Eh?
In kun nemo mu kuma muka gyara.
Kuma saboda ku ne. Kuma tsabaragen riƙon alƙawalin ne yasa. Bari in baki labari. Ai ina ganin kuna karatun mujallu da yawa.
Ina ji. Sosai.
Akwai tarihin da ya gabata wanda ake yaɗawa. Tarihin da ake cewa tarihin Laila da Majnun. Kin san iya ƙoƙarin da Majnun ya dinga yin dangane da Laila? Amma daga ƙarshe kin san bata aure shi ba? Kin san halin da ya faɗa? Ya kasance saboda tsabaragen riƙon alƙawalin soyayyarta da ƙaunar da yake mata. Idan ya rugo ya kalle ta ko ya ganta ta laɓe ta wani wuri, kin san lokacin akwai kunya, za ta manne a wani wurin. Amma idan ya hango wannan wurin da ta tsaya, ta zauna dangalgal, to daga wannan lokacin ya fara duk ya biyo hanyar sai ya zagaye wurin so bakwai, sai ya yi ɗawafin shi saboda ƙaunarta. Tafiya ake ƙasa taku, idan ya ga takunta ya san shashin ƙafan Laila. Kwashe ƙasa yake yi yana zubawa yana taskace ta saboda riƙon amana da soyayyar da yake mata. Idan baki manta ba, daga ƙarshen ƙarshe Laila ita ce ta bijire mishi. Saboda mi? Tana ganin yanzu ya kai wani mataki na soyayya da ma ya haukace. Ita kuma ba za ta iya auren mahaukaci ba. Bari in baki labari, zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai wani da ake ce ma Mughith. In kuna bibiyar tarihi, Mughith mutum ne wanda yake soyayya da wata mata da ake ce ma Barira. Shi a lokacin bawa ne, ba a 'yanta shi ba. Ita ma a lokacin bauya ce, ba a 'yanta ta ba. Saboda haka alaƙa ƙullalliya ce tsakaninsu ta soyayya da alƙawari. Amma daga ƙarshen ƙarshe Mughith shi ne wanda ya cinye wannan lambar yabo ta riƙon alƙawalin soyayya da Barira. Suna soyayya lafiya ƙalau. Lokacin da ta taka wani mataki, matakin da ta taka shine an 'yanta ta. Daga wannan lokacin kin ga inda amanar soyayya ga mata, ai ya kamata a ce yau ta riƙe soyayya shi kowane hali yake ciki, za ta iya riƙon shi dangalgal ta zauna da shi. Daga wannan lokacin ta ce ina na gaba yayi gaba, na baya sai labari.
Na baya sai labari.
Saboda haka ita babu ruwanta da bawa.
To ni a ganina To karkare, Malam Mahadi.
Kin fahimta? Bari in karkare labari na. A takaicen takaicewa, lokacin ya haukace, ya koma in yana tafiya waƙa yake yana ambatonta, yana kiran sunanta, da daddare baya bacci, kullum waƙa yake mata yana begenta ya Barira. Annabi ya kira su, ya kira ta, yake ba ta shawara me yasa ba za ta koma ta kula da shi ba. Take cewa ina, ai ni yanzu na riga na 'yantu. Saboda haka me zan yi da bawa? Manzon Allah, shawara kake bani ko umarni ne? Annabi ya ce shawara. Ta ce to ni bana yi da shi. Saboda haka annabi ya kira shi ya ba shi haƙuri, ya ce ba zai iya rayuwa babu ta ba. Kin ga ashe har namiji yana iya rayuwa babu ta mace. Idan aka dawo nan, yau tsabaragen alƙawali ya sa namiji idan yana tare da mace, idan yana tare da ita, suka shaƙu, shaƙuwa ta musamman, wata ƙaddara ta same ta, ya iya yin haƙuri ta koyaya ne ya riƙe ta.
Mazan wannan zamani.
Ƙwarai da gaske, ni na shaida.
Bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da wannan.
A'a.
Jama'a masu kallon mu, da fatar kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, da fatar kuma kuna nishaɗantuwa da kuma ilmantuwa da wannan maudu'i namu na suwa suka fi alkawari tsakanin mata da maza. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin ɗinku, kuna tare da shirin Dandalin Matasa wanda gidan talabijin na Standard Voice ke kawo muku a kowane mako, inda muke zantawa akan muhimmancin alkawari da kuma tsakanin mata da maza suwa suka fi riƙon alkawari. Kun ji wani Abdulhamid ko?
Abdulrahim.
Abdulrahim, sorry. Inda muke tattauna akan muhimmancin alkawari, sannan kuma tsakanin mata da maza suwa suka fi riƙon alkawari. Inda Abdulrahim ya yi mana bayani akan menene alkawari, suwa suka fi riƙon alkawari, inda ya bamu misali da tarihin annaba da kuma labarin su Laila Majnun, wanda Hafsa ita ma ta bamu bayanai, ta kuma bamu menene alkawari. Masu kallon mu, shirin namu zai ci gaba, da fatar ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kafin mu je hutun rabin lokaci, na ga ka koro bayani a Mahadi.
Ƙwarai.
Muna jin ka.
Good. A cikin bayanan da nake miki, daga ƙarshen ƙarshe na wancan labarin, sai dai ya mutu a haka. A wannan lokaci idan muka diba, namiji shi yake ɗaukar kayan wahalar alkawali na mata. Da yawa Allah ɗaya ya san maza da suka haɗu da heartbreak saboda mata, saboda yaudararsu da rashin riƙe alkawalinsu da abubuwa da dama.
A wannan zamanin ko a can zamanin annabawa?
Akwai abubuwa da yawa a wannan zamanin da nake baki labari.
A'a, ban yadda da wannan ba. Wannan zamani kan ka daina kawo cewa maza sun samu heartbreak na sanadiyar mace ta rabu da su. A wannan zamanin wallahi maza suke jawo ma mata ma irin in ce maki tashin hankali, ta hita hayyacinta,
Rashin natsuwa.
Idan kika lura, idan kika lura da wani abu, saurara, akwai wani abu, akwai wani abu.
rashin natsuwa. Sannan wannan zamanin da idan kin lura, ka tsaya in kai.
Ka bari ta yi magana, ta yi magana.
Na tsaya, amma dai kin san tana yi, ina yi ta tsinke ni ko ba damuwa.
A wannan zamanin idan kin lura, a wannan zamanin idan kin lura, maza suna ta yawan sake-sake. Sai ki ga aure bai fi shekara 2 ba an saki yarinya da ɗa guda. Wannan alƙawari ne? Wannan alƙawari ne wanda sun ka ɗauka ma mahaifan wannan yarinyar? Ba shi suka ɗauka ba. Da an ka je biɗar auren nan, an nuna cewa zai riƙe ta da amana, zai riƙe ta da alƙawari. An yi alƙawari, an yi agreement, amma shekara 2 an sako yarinya da ɗiya. Wannan ina ga ko a nan na tsaya, wannan cin amana ne kuma ba a riƙe alƙawari ba. Sannan abu na biyu, ka ce mata sun fi son jin harkar jin daɗi. Ina ga ba macen da za ta so wahala a rayuwarta. Babu ta.
Amma idan aka kaddara ta faɗa da wahalar ya za a yi?
Amma kuma ka tsaya, akwai yanayin yadda namiji ke saba ma mace.
Sai ta yi yaji ta gudu?
Ita mace tana kallon yanayin da ka saba mata ne da abu. Za ki ga farkon aure namiji ya sau mata wancan, ya sau mata kaza, ya sau mata shawarma, ya sau mata fiza. To, ko ke yanzu an yi sati ana sau maki shawarma, sai a yi kwana ɗaya ba a sau ba. Ai kin san ba za ki ji daɗi ba, ba za ki zauna lafiya ba.
To amma idan kika yi la'akari da wannan bayanin naki, kin san akwai raunin hankali a ciki?
Ba raunin hankali, ba raunin hankali.
Mm-mm. Mata gaba ɗaya abin da na lura da su shine katangar zaƙi suke bi, su katangar zuma suke bi.
Shi namiji kowa ma.
Kin fahimta? Akwai wani abu da ya faru, ƙissa haƙiƙiya a wannan lokacin. Na farko akwai abokanai na guda biyu da abubuwa suka faru da su irin wannan. Mata sun hallaka su ma zan iya cewa. Na farko an ta tataɓurza tsakanin shi da ita ta hanyar ya za a iya shawo kanta. Ya sha baƙar wahala sosai, more than yadda kike tunani. Ya sha wahala, shi ne zuwa gidansu, shi ne zuwa makaranta, shi ne ganin ta kan hanya. Ba fa magana yake mata ba, ya ma shiga ta right way ne, amma kuma shi ne wahala, ya je can, ya je can, ya je can. Kin san me? Sai da ta gama gurza shi, ya gama gurzuwa, ya gama shan wahala. Sannan ta an sami shi kaɗan daga cikin abin da yake nema na soyayyarta. Alaƙa yake son ya ƙulla da ita, kuma alaƙar nan idan ta yi kyau, ta yi daɗi, ai kin ga aure za a yi, ko ba haka ba? Daga ƙarshen ƙarshe wannan bawan Allah rayuwar shi ta zo ta tsaya. Ina nufin ya yi accident ya rasu. Amma har yau abin da nake ba ki labari, yarinyar nan wacce ya wahala danta, yana cikin moto zai bar garin nan yake min magana cewa In mun dawo ko in sun dawo za mu tafi gurinta. Ita ce a ran shi, amma har ya bar duniya mu da muke abokanan shi bata muna gaisuwa ba. 'Yan gidansu ba su zo sun yi mana gaisuwa ba, ba su je gidansu suka yi gaisuwa ba. Daga ƙarshen ƙarshe, wata ɗaya bayan wannan abin da ya faru, yarinyar nan kin san ta samu wani saurayi har an tsaye mata da shi?
A'a.
Ɗaya kenan. Na biyu, akwai abokina da yake cikin kayan wahala ko da yaushe, yarinyar babu ta inda bai bullo mata ba. Kuma a farkon farko yarinyar nan da aka fara soyayya, ina mai tabbata miki zuwa zuma zuma.
Malam Mahadi. Malam Mahadi, idan aka ce za a kawo wannan misalan, sai mata sun kawo 100, kai baka kawo 10 ba.
Kina ji na? Zuma zuma. Kin fahimta? Zuma zuma, ana soyayya, ana jin daɗi, ana raha, ana komai. Gida da gida an haɗu, an ƙulla alaƙa mai ƙarfi. Amma kaɗai lokaci guda, lokaci guda aka samu wani ɗan ƙuluƙutu ya kutsa, ya shiga lungu da saƙo, ya shiga ya fita.
Wanda ya fi shi ba da kulawa ba.
Kin fahimta? Ba maganan kulawa ba ne. Na san abokina, na san yadda yake. Na san kuma yanayin yadda yake gudanar da rayuwar shi da mu'amalar shi tsakanin shi da ita.
A'a, ba haka nan. To idan ai ka san kowane lokaci akwai wanda zai fi ka iya kula da mace.
Daidai gwargwado. Kin fahimta? Duk da haka nan, ba kula bane.
Akwai wanda zai fi ka.
Ba kula bane.
Kula ne.
Har da rauni na rashin son riƙa alƙawalin.
A'a.
Shekaru fa suka yi ana tare. Yau idan muka ƙulla alƙawali da alaƙa, ke kina tunanin cewar akwai abin da zai zo ya rusa mu?
Amma Mahadi, ka san kuma matan mutum
Kabarinsa.
Na san matan mutum kabarin shi, amma ko da irin waɗannan abubuwa za su faru, akwai hanyoyin da ake bi wanda za a natsar da juna, a tattaushi juna, a lurar da juna, a tunatar da juna. Kin fahimta? Amma kai tsaye lokaci guda kaga ta canja, ka kira waya da idan kana zaune ta iya kiran ka so uku, so huɗu, so biyar, so 10, so 60 ma kafin ka ɗauka. Kana kiranta, kiran tana tura naka. Amma lokaci ɗaya babu dalili, babu komai. Abin da nake gani wanda raunin mata ne shine duk lokacin da ake zaune akwai wadda raggon azanci gare ta wanda ba za ta iya lurar da wanda yake tare da ita ba cewar kamun abu kaza ta hanya mai kyau ban ji daɗi ba.
Na ga lokaci yana hararar mu, Mahadi. To kai idan kaga haka, kaga an fara jaye ma, sai kai ma ka jaye kanka.
No, ba haka bane. Idan ka jaye kanka, ai kin ga lamba an nada maka wani tambo kenan na cewar lalle kai ka fara wucewa. Amma mu a aƙidan mu shine idan muka je ga wuri, idan muka je ga wuri, kin
Malam Mahadi. Ka tsaya mu yi magana. Tsaya, ni ma yan buga text. Ka tsaya mu yi magana.
Idan muka je ga wuri, muna da wata aƙida, sai mun ga abin da ya ture mu buzu naɗi. Ni ban yadda in jaye ba. Na fi son sai an kai lokacin da za ta ce mun dan Allah ka yi haƙuri, ka haƙura da ni.
A'a.
Kai tsaye. Saboda mi?
No, ba haka bane.
Saboda wannan mummunar shaida ta rashin riƙa alƙawali da riƙon amana.
Idan kai kana ganin kana da wannan
Da
Mata.
rayuwar, ba fa kowa ne da wannan rayuwar ba.
Hafsa, masu magana ana cewa tantabara uwar alkawari. Na ga tantabara mace ce. Sannan duk wanda zai ba da misali da wagga magana yake magana.
Na'am.
Me za ki ce game da wannan?
To abin da ya sa tantabara ta zama uwa alƙawari. Ita tantabara in dai mijin nan yana nan, to ba za ta canza wani namiji ba. Amma shi zai canza. Mata.
Idan ya tafi sai ta canja wani?
No, baya canza, ba ta canza.
Idan ta daina ganin shi sai ta canza wani?
Ba ta canzawa.
Ita tantabara?
Ba ta canza namiji.
Ko da ya tafi shikenan ya tafi.
Ko da mutuwa yayi, tantabara sai dai ta haƙura ta mutu a haka. Ina kiwon tantabaru.
Ko kin taɓa zama tantabara?
Ina dai kiwon tantabara.
Me za ka ce game da wannan zance?
An ara ma, kalma ce wadda aka ara ma mata, tantabara uwa alƙawali. Eh. Da Eh, namijin tantabara shi ya kamata a ce shine uban alƙawali.
Ba ara musu aka yi ba. A'a.
Ko ba haka ba? Abin da nake lura da shi shine duk da mun ci girma mun yadda an ara ma mata kalmar mu ta alƙawali.
A'a, ba ara muna aka yi ba. Ba ara muna aka yi ba.
Wanda ya taso ya ji ana tantabara uwar alƙawari, sannan ko tun kakanni da kakanni kowa iyaye kowa ya san cewa tantabara uwar alƙawari.
Shine zancen ne.
So don haka waga magana
Ni abin da nake cewa shine babu wanda zai iya yanke hukunci tunda shi bai taba zama tantabaran nan yayi mu'amalanta irin ta dabbobi irin na tantabaru ba.
Ta mata ce. Amma kuma ai
Amma dai mu mun yadda mun ci girma mun ara ma mata cewar an ban musu wannan.
in ana idan mutum yana kiwo zai gane kan kiwon shi.
Sosai. Sosai.
Ni ma na yi kiwon tantabari sosai.
To baka lura da su sosai.
Lokaci na hararar mu, menene muhimmancin alƙawari, Hafsa?
Mahimmancin alkawari. Idan mutum ya ɗauki alkawari, to ya samu ya cika shi. Ya ba alkawarin mahimmanci sosai.
Me aka ce mai muhimmanci? Yanzu as in a ce misali na zo nan, a ba bari in ba da misali da nan wurin. Na zo nan wurin, mun yi magana da ke, na ce maki insha Allahu na maki alƙawari zan dawo gobe. To ya kamata wannan abun a ce har bacci na yi da shi, in kwana da shi, kana in tashi da shi domin in zo in cika wannan alƙawarin. Saboda alƙawari na ce maki abu ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu gobe kiyama. To yana da kyau idan ka ɗauke shi ka cika shi. Yana da kyau kuma dole ma zan iya cewa dole ka cika shi, ka cika wannan alƙawarin. To idan ban cika maki wannan alƙawarin ba kenan bai da muhimmanci. To kuma rashin muhimmancin shi mutum zai iya faɗawa halaka gare shi saboda ya riga ya ɗauka.
To yayi, muna godiya. Mahadi, gare ka, wani kira za ka yi ga mutane akan riƙon alƙawari, musamman matasa?
Babban abin da zan yi kira gare shi ga 'yan uwana matasa, kasancewar ni ina ɗaya daga cikinsu, shine mu yi ƙoƙarin kulawa da wannan kalma, kuma mu yi ƙoƙari mu riƙe ta jimjim, domin riƙon alƙawali kamar wata rayuwa ce wadda tun da ƙuruciyarka za ka fara aza rayuwarka bisa ga wannan tubali da asasi. Idan ka tafi kan shi, to shine za ka je ko da tsufa ya cin maka, za a kira ka a ce ai dattijo ne mai magana ɗaya. Kenan tun daga ƙuruciyarka ka koya ma kanka riƙon alƙawali, shi yasa sai ka zama dattijo mai magana ɗaya. Dattijo mai magana ɗaya a Hausance shine dattijo na gari, dattijon kirki. To saboda haka ko dan wannan gaba, to mu yi ƙoƙari mu gyara ƙuruciyarmu ta hanyar riƙe alƙawali da kulawa da shi da bashi wato ainihin kulawa ta musamman. Wannan shine kiran da zan yi tsakanin 'yan uwana matasa, maza, mata, yara, manya da kowa da kowa. Shine mu riƙe alƙawali, Allah zai tambaye mu a kansa, kuma idan muka riƙe alƙawali wannan zai sa mu samu daraja mai tsawo mai girma tun a nan duniya har a gobe kiyama a wurin Allah.
Kuma al'umma za ta gyaru.
Kuma al'umma za ta gyaru. Da riƙon alƙawalin mutum ɗaya za a samu ɗamfaruwar shi da ɗarsasuwar shi zuwa ga mutum biyu, mutum uku, gari guda, anguwa guda, ƙasa guda, duniya gabaki ɗaya. Kowa zai gyaru ta hanyar riƙe alƙawali.
To masha Allah. Masha Allah, muna godiya. Masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, inda kun ji abubuwan da muka tattauna a kai, muhimmancin alkawari da kuma mata da maza suwa suka fi riƙon alkawari, inda kun dai san suwa suka ci. Kun san suwa suka ci wannan maudu'i ba sai na faɗi ba. Fuska ma da annuri kawai ya isa ya nuna muku cewa suwa suka ci.
Sosai.
Suwa suka ci wannan shiri, maudu'in da muka tattauna kan.
Idan ba a sa ƙabilanci ba kenan ko?
A'a, ai ba maganar ƙabilanci ba ne.
Ai magana ce kawai, su masu kallo sun sani.
Su masu kallo sun san wa ya ci.
Su masu kallo sun san suwa suka ci. Da fatar za mu yi riƙo da alkawari, za mu gyara halayenmu musamman tsakanin matasa, domin uwayenmu suna da riƙon alkawari.
Sosai.
Gare mu ne matasa aka samu wagga matsala. Sannan Mahadi ya yi magana cewa mutum ɗaya zai ɗarsasa son alkawari da riƙe alkawari ga mutum biyu, mutum uku, anguwa, gari da kuma ƙasa baki ɗaya.
Riƙon alƙawali.
Mm.
Da fatar za mu yi riƙo da alkawari, da fatar kuma kun nishaɗantu da wannan maudu'i namu.
Mm.
Kar ku manta a kullum za ku iya zuwa shafukanmu na Facebook da kuma YouTube domin kallon wannan shiri. Za ku kuma iya tofa albarkacin bakinku a comment section ɗinmu. Ni ce taku Rahama Ibrahim Dusara Baki, a sallama da masu kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masu kallon mu, ni ce taku Rahama Ibrahim Dusara.